Yake cewa ya ƙara aure. To matar da ya ƙara kwata-kwata ya ce wallahi baya jin daɗi saboda idan ya kusance ta wari yake ji, kamar ba ta kula da jikinta. Ya siyo mata magani kuma ba ta amfani da shi. Sannan shi baya son ya rabu da ita saboda mahaifin shi wai ba zai so a rabu da ita ba. Kuma shi baya so ya shiga hakkinta. Shine yake tambaya me ya kamata ya yi.
So a nan gurin abin da za ka yi shine, in dai ba za ka ba ta hakkinta ba, in dai ba za ka kula da ita ba, to gwanda ka sallame ta ka ba wa babanka haƙuri. Shi laifi ne ka masa cewa ya hana ka sake mata ka saki, amma wallahi ka kuskura ka bari ka mutu da wannan mata baka kulawa da hakkinta, wallahi sai Allah ya tambaye ka. Mata ku kuma wannan tambaya wa'azi ne gare ku. Hajiya ƙazama, hajiya dotti, ki ji tsoron Allah. Kin ji ga 'yar uwarki an ce wari take yi, ki kula. Kina ji na ko ba kya ji? Ki nutsu. Abun kunya mijinki ya je yana faɗa a waje wai wari kike yi. Me kike yi? Ga ruwa ga sabulu. In ba sabulu akwai wadataccen ruwa. Ki wanke kayanki, ki kula da ɗakinki, ki kula da jikinki. Kina ina har za ki je ki bar datti a jikinki a wannan zamani? To dai kun ji, in mijinki yana miki yakana, yana ƙauracewa, to wataƙila wannan ne. Shi yasa ka sha rubuta mana, ka sha karanta mana tambaya, ai wancan mijinta ya ƙaurace mata, to ba mamaki shi ma warin yake ji. Su gyara kawai, ku ji tsoron Allah. Ni kam daman na sha gaya muku, mace mai ƙazanta dai ta gama kashe kanta a gidan mijinta wallahi. In dai ƙazama ce ke, kawai gwanda ma a miki sallar jana'iza abin ne ki kawai zancen ki ya ƙare, auren ki dai ya tafi. Allah ya sauwaƙe.
Allah ya saka da alkhairi.